Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna
yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da shan ruwa. Ya ku jami'an alhazai a matakin ƙaramar hukuma ko a matakin jiha ko a matakin ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe mu da ni da ku don yi wa alhazansa baƙinsa wanda ya kira mu masu hidima. Ina so mu san cewa yawancin alhazanmu sau ɗaya kaɗai suke samun damar yin hajji a rayuwarsu. Wannan hajjin da za mu taya su shiryawa, za mu taya su gudanarwa, zai kasance shine hajjin kaɗai da za su yi. A saboda haka ya kamata mu zage dantse, mu tashi tsaye, mu tabbatar cewa ba mu ne za mu zama dalilin tagayyaran alhaji ko kuma ya hajji wanda ba karɓaɓɓe ba. Tun a farko, tun a matakin farko, tun a matakin jiha, a lokacin da alhaji ya biya kuɗinsa, ya kamata ya kasance mun yi kyakkyawan tanadi. Duk abin da ya kamata alhaji ya sani, ya sani dangane da hukunce-hukunce na yin aikin hajji, ya san wani irin aikin hajji zai yi, sa'an nan da wasu abubuwa da suka kasance suna da alaƙa da aikin hajji ɗin, yadda zai kula da lafiyarsa, yadda zai kula da kuɗinsa, ta yadda idan ya je ƙasa mai tsarki ba zai tagayyara ba, ba zai shiga wani hali da zai shafi wannan aikin hajjin nashi ba. Ya kamata mu san cewa mu waɗanda Allah ya ɗora mu wannan alhaki ɗin, idan ya kasance aikin hajji na bana bai kyau ba, ba mamaki muna da wani dama baɗi mu gyara. Amma shi wannan wanda zai aikin hajji sau ɗaya, wannan daman tilo shine kaɗai nashi. Larabawa suna cewa walam arafi uyubin nasi aiban ka naqsil qadirina ala tamami. Wato mutum da zai iya yayi abu ya kasa yi shine abun zargi. Saboda haka duk wani mataki da za mu yi, duk wani abu da za mu yi, mu tabbatar cewa alhaji ya samu aikin hajji karɓaɓɓe, ya yi shi cikin aminci, ya yi shi a cikin ƙoshin lafiya, tare da cikakken masaniyar abubuwan da ya kamata yi a kowane mataki, tare da cikakken samun shawarwari da suka shafi zamantakewa, dokokin Saudi Arabia, abubuwan da suka shafi lafiya, kula da kuɗi, da kuma sauran abubuwa da suka ta'allaku da aikin hajji. Ya kamata a ce mun sanar da shi, sa'annan kuma mun taimaka mashi a kowane mataki. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mu ikon sauke wannan nauyi da Allah ya ɗora a kan wuyanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna.